نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan rana a wannan lokaci a wannan cibiya ta Darussalam Islamic Center da ke nan babban birnin tarayyar Abuja. Muna roƙon Allah ya ƙara albarka ma rayuwarmu. Allah kuma ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Kamar yadda mai gabatarwa ya ambata, darasin da za mu tattauna a kai yana magana ne akan maraba da watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake ɓance shi da waɗansu alkairori masu ɗumbin yawa, wadda ba wadda ya san iya adadin abin da ke cikinsa na alkhairai idan ba Allah ba. Watan Ramadan wata ne na rahama. Watan Ramadan wata ne na gafara. Watan Ramadan keɓantaccen wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake ɓanci bayi da shi saboda cika da yalwar rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko da nake so na ja hankalinmu, malam kuna ɗaukan hankalinmu gaskiya. Abu na farko da nake so na ja hankalinmu zuwa gare shi shine, wato duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wata dama a rayuwa, ka yi amfani da ita. Ka yi amfani da ita. Ta iya yiwuwa wannan daman ba za ta maimaitu maka ba. Manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Babu wani abu da ya kamata bawa ya zage dantse ya ƙure malejinsa wajen tunaninsa da ƙarfinsa da duk abin da ya mallaka ya ga ya ci mishi kamar tsayuwa wajen kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. In uwa masu albarka, Allah ya ba mu labari wurare da yawa a cikin Alƙur'ani na waɗanda suka yi sakaci da damammaki da Allah ya ba su, da yadda suka yi ta nadama, suke ta nadama, suna kuma neman ina da a sake ba su wannan damar. Abin da ya faru da su shine damar da aka ba su a duniyar ba su yi amfani da ita. Allah ya ce, walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Kai mai karatu ko sauraro, Allah ya ce da za ka ga lokacin da mujirmai masu laifi suka kifar da kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana, suna ta ya Ubangiji, absarna wa sami'na. Allah yau mun gani, Allah yau mun ji. Farji'ina, Na'mal salihan inna muqinun. Allah ka mai da mu duniya, Allah ka sake ba mu dama, za mu yi ayyukan alkhairi, mun samu yaƙini. Wannan faɗe-faɗen ba zai sa Allah ya saurare su. Kaga cewa sun ji yau sun gani, a sake ba su dama, kaga fa damar aka ba su ba su yi amfani da ita ba. Wa hum yastarihuna fiha. Allah ya ba da labarin ‘yan wuta suna kururuwa a cikin wuta. Rabbana akrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Suna ta ya Ubangiji ka fidda mu daga cikin wuta. Allah ka sake ba mu dama na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Za mu aikata ayyuka nagartattu masu kyau. Allah ba irin wadda muka yi ba. Kaga fa an ba su damar ne, ba su yi amfani da damar ba, yau aka wayi gari suna sake neman dama. A nan cikin suratul Zumar Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda suka yi mummunan barna makayukansu, la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah, kar ku ji kanku ba za ku shiga aljanna ba, kar ku ji kanku Allah ba zai gafarta muku ba, kar ku ji kanku Allah ba zai muku ta goma shi ranar haɗuwa da shi ba. La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana gafarta laifuffuka baki ɗaya, innahu huwal ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai. Wa anibu ila rabbikum, ya ce ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku mika wuya ga Allah, ku koma zuwa ga Allah, ku sallama, ku yi saranda, min qabli an ya'tiyakumul azabu summa la tunsarun, kafin azabar Allah ta cin muku, ku rasa wa zai taimake ku, ga azaba ba mataimaki. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah ya ce ku bibiyi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, shine Alqur'ani da Sunna. Min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'urun, kafin azaba ta zo muku kwatsam, Allah ce ba ku ankara ba. An taqula nafsun, ai li Allah taqula nafsun. Allah ya ce karfa wata rai ta zo tana cewa ya hasrata, ya nadama ta, kai cola, alama farratu fi jambillah, kan abin da na yi sakaci da shi a ɓangaren addini na, a ɓangaren Ubangiji na. Allah ce karfa ka bari, karfa ka bari sai damar ta wuce sannan ka zo kana cewa nadamar ka akan sakaci da kai wajen alaƙarka da Ubangiji. An taƙula nafsun ya hasarata alama farratta fi jambillah. Allah ya ce karfa wata rai ta zo tana cewa ya nadama ta akan abin da na yi sakaci a kansa a ɓangaren Ubangiji na. Wa in kuntu lamina sakirin, a duniya na kasance ma cikin masu izgili wanda suka riƙe addininsu. Aw taqula, Allah ce ko kuma karfa rai ta zo tana cewa law anna Allah hadani, da Allah ya shiryas da ni, lakuntu minal muttaqin, da na zan daga cikin masu tsoron Allah. Allah ce karfa ka bari sai ka zo kana waɗannan faɗe-faɗe. Aw taqula hina taral azab, ko kuma rai ta zo tana faɗi lokacin da ta ga azaba, law anna li karratan, karratan bi ma'ana raja, ina ma da zan sake samun dama a maida ni duniya, a sake bani dama in zan daga cikin mutanen ƙwarai. Allah ya ce ka gyara, kar ka bari ka zo kana waɗannan faɗe-faɗe, waɗannan faɗe-faɗe ba za su amfana ba. Duk waɗannan ayoyi da ire-irensu a Ƙur'ani suna da yawa, wallahi babu wadda Allah zai saurare shi. Ramadan wani wata ne da Allah yake ɓance shi da garaɓasa a kowace shekara wa bayansa. Duk yadda za a misalta maka abin da ke cikin watan Ramadan, wallahi banda Allah ba wanda ya isa ya ƙididdige maka shi. Duk magana da za ka ɗauka, duk magana da za ka ɗauka game da watan Ramadan, duk yadda maganar take, inda za ka tsaya ka yi nazari a kanta, za ka ga rahamar Allah da ke cikin watan wallahi ya sha kan tunaninka. A kowace shekara Allah ya keɓanci wannan wata na Ramadan, yakan yi bonanza ne wa bayansa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ragima anfu rajulin Adraka ragima anfu rajulin dakala alaihi Ramadan thumma falaka qabla an yughfara lahu. Annabi ya ce Allah wadaran wadda Ramadan ya shigo ya same shi da ransa da lafiyarsa, har Ramadan ya fita kuma bai samu rahamar Allah ba. Domin waɗannan kwanaki da muke rayuwa yau a cikinsu, kwanaki ne da ake so ka zage dantse ka nemi duk abin da za ka nema abin Allah. In Ramadan ya shigo, shi kuma ɗibi da kanka. Watan Ramadan ɗibi da kanka. Watan Ramadan ɗibi da kanka ne. Akwai wadda kawai ganin an ga wata yana raye, an ga wata yana raye tun kan a ɗauki azumi. Yau idan aka sanar da cewa an ga wata, kaga ai sai da asuba a ɗauki azumi. Wannan daren farko kawai da ya shigo ya same ka, kana da alfarmar da in ba a watan Ramadan ba, ba za ka same ta ba har abada. Har abada. Saboda haka dama ce, wata ne da akwai dubun dubata, miliyoyin da wallahi da ‘yanta su daga wuta alfarman shigan watan Ramadan kawai. Saboda haka magabatanmu sukan dukufa wajen roƙon Allah. Mutum yakan nace wajen roƙon Allah ya riskar da shi Ramadan, saboda ya san in ya shiga watan Ramadan, ya shiga watan da insha Allahu ya kasa kayansa kuma ya saya. Saboda haka watan Ramadan shirya mishi ake. Watan Ramadan tattala abun da ya kamata a gudanar a cikinsa ake yi. Inda musulmai sun san watan Ramadan, to da za a ba su dama a ƙara tsawonsa ya kai wata 3 in ya shigo, musulmai za su roƙi Allah ya ƙara musu wannan dama. Abinda Allah ya tanada a cikin watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ma sahabbansa albishir, ya ce atakum shahru Ramadan. Annabi ya ce musu albishirinku, bishararku, ga watan Ramadan ya zake muku. Shaharun mubarak, wata ne mai albarka, kamar yadda harami ne yake, waje ne da yake da albarka. Haka watan Ramadan wata ne a cikin watanni, wato ka kalli daga cikin rukunin musulunci, ai akwai azumi. To wannan azumin Allah sai yake ɓance ce a Ramadan yake so a yi azumin, wadda rukuni ne na musulunci. Da ya tashi saukar da Alkur'ani sai ya zaɓi Ramadan. To inda za ka bibiyi Ramadan ta kowace fiska, shi haka yake, duk ta inda ka ɗaga shi, shi na daban ne. Annabi ya ce atakum shahru Ramadan. Annabi ya ce ga watan Ramadan ya zake muku, shaharun mubarak. Annabi ya ce wata ne mai albarka. Rayuwa a watan Ramadan, rayuwarka a watan Ramadan kawai yana ƙara ma rayuwarka albarka. Ai idan ka kyautata wa mahaifiya ko mahaifi, sai su ce Allah ya maka albarka. To samun kanka kawai a watan Ramadan yana ƙara ma rayuwarka albarka. Yanzu akwai wanda zai ji zafin zuwan watan Ramadan? Shahrun mubarak. Annabi ya ce wata ne mai albarka. Faradallahu alaikum siyama. Allah ya farlanta muku azumtan wannan watan. Annabi sai ya ce tuftahu fihi abwabul janna. A watan Ramadan ana buɗe ƙofofin aljanna. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Sannan ana buɗe ƙofofin wutan jahannama. Abin da yake faruwa, daga inda aka ce an ga wata, watan Ramadan ya kama, Allah kan ba da umarni ƙofofin aljanna duka a buɗe su, a bar su a buɗe, ƙofofin wuta duka a kule su. Annabi ya ce ba za a buɗe wata ƙofa daga cikin ƙofofin wuta ba, kuma ba za a rufe wata ƙofa daga ƙofofin aljanna ba, sai ran da kuma aka ce Shawwal ya kama. Jama'a mun fahimta? Ana buɗe ƙofofin aljanna, Wannan shine ɗibi da kanka. Ana kule ƙofofin wuta, wato kamar gidan mai ne. Gidan man ko akwai mai a ciki, ko akwai mai a gidan man, in an kule gidan man, ai ana gaya ma ba na sayarwa ba ne. To wuta kule ta ake yi a watan Ramadan. Aljanna buɗe ta ake yi a watan Ramadan. Me hakan ke nufi? Allah ya buɗe ƙofar rahama ta kowace fiska. Duk kai kawon da musulmi zai yi a watan Ramadan, in Allah ya yarda, alaƙarsa da Allah alaƙa ce ta rahama kawai, domin harkar wuta an rufe shi kwata-kwata a watan Ramadan. Duk abin da ke alaƙa da azaba an rufe shi a watan Ramadan. Abin da kawai ke alaƙa tsakanin bayi da mahaliccinsu shine rahamar Allah. Wato ghallu fihi maradatu shayatin, sannan akan kama kangararrun shedanu waɗanda su ne jagorori wajen halakar da bayin Allah a ɗaure. Shi yasa idan Ramadan ya shiga, har gayu-gayun nan da aka ga sun ɗan zama masha Allah tabarakallah. Wa yunadi munadi, Annabi ya ce wani mai shela zai yi shela: ya bagi alkhair aqbil, wa fihi lailatun hiya khairun min alfi shahrin. Sannan a cikin Ramadan akwai wani dare wadda daren nan alkhairan da ke tattare da shi ya fi alkhairan da ke tattare da watanni 1000 wadda babu wannan daren a cikinsu. Idan mutum ya riski wannan daren, wannan daren da yana nan a Ramadana, a Ramadana, idan mutum ya riski wannan daren cikin wata ibada ko aikin alkhairi ko wata ɗa'a, duk abin da zai riska, to abin da zai yi a cikin wannan daren, duk yadda ya ga kashinsa, inda daren zai wuce, Ramadan ya wuce, a share mishi fili, in zai yi watanni 1000 sama da shekara 80 yana wannan ɗa'ar, ba zai riski abin da ya riska a cikin wannan daren ba. Man hurima khaira faqad hurim. Annabi ya ce amma duk wanda aka haramta ma alkhairin wannan dare, Annabi ya ce to kuma an haramta mai komai, ya rasa komai, ya rasa komai, bai samu komai ba, bai samu komai ba. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan. Annabi ya ce idan daren farko na Ramadan ya shigo, shine misalin da muka yi, kana zaune sai ka ji sanarwa kuma an ga wata. To wannan sanarwa da aka yi, an yi shi ne a daren farko na watan Ramadan. To wannan dare yana shigowa, daren farko na watan Ramadan, wato ka lura ba a ma fa fara ɗaukan azumin ba, za a fara ribatar shigan watan Ramadan. Idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan suffidati shayatin wa maradatul jin. Annabi ya ce za a kama shaidanu da kangararrun aljanu a ɗaure su. Wa gulliqat abwabun nar, za a kama ƙofofin wuta duka a kule su. Wa futtihat abwabul janna, za a bubbuɗe ƙofofin aljanna. Wa gulliqat abwabun nar, za a kukkule ƙofofin wuta. Falam yuftah minha babun, ba wata ƙofa da za a buɗe a watan Ramadan. Wa futtihat abwabul janna, za a buɗe ƙofofin aljanna. Falam yuglaq minha babun, kuma babu wata ƙofa da za a rufe daga cikin ƙofofin aljanna. Wannan yadda kaga ƙofofin suke buɗe, haka suke buɗe iya rayuwar Ramadan. Wa yunadi munadi, Annabi ya ce Allah zai sanya mai shelan shelanta wa bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu abin da ake shelanta: ya bagi alkhairi aqbil, ya wadda yake fafutukan alkhairi, Faɗi tashi dare da rana, abin da yake so ya riska alkhairi, za a ce mishi to ka fiskanto, ga lokacin ka yayi, kar ka ɗaga hankalinka, ga lokacin da za ka riski duk abin da kake so ka riska. Wa ya baghiya shar, ya mai fafutukan sharri, ya kutsa nan cikin barna, ya kutsa nan cikin barna, aqsir, za a ce ka taƙaita ma kanka. Walillahi utaqa'u, Allah yana da waɗansu ‘yantattu minan nari, daga wuta, wa zalika fi kulli laila, a kowane dare na watan Ramadan. Kowane dare daga daren da aka ce an ga wata, Ramadan ya shiga, Allah kaɗai ya san iya dubbai na musulmin da za a yi ta ‘yanta su, su an sallame su, an sallame su. Gobe za a sake ‘yanta wasu, jibi za a sake ‘yanta wasu. Duk daren Ramadan Allah kaɗai ya san iya adadin. Malamai da yawa sukan yi ta kawo adadi kaza, dubu kaza, dubu kaza, duka babu abin da ya inganta tabbatacce. Amma dai Allah, kai ka san karamci ai na Allah, ka san karamci na Allah. Shi Allah a karamcinsa, duk abin da za ka mora a ce a shekara 10, 20, 30, 40, to wannan baya karamci da shi. Duk abin da kaga za a mora na wani lokaci, za ka samu wannan, ko zaginsa mutum yake zai iya bashi. Shi in dai zai maka, zai baka abin da har abada za ka mora ne. Shi yasa duk abin da ya tanadar wa mu'mini a lahira ya ajiye mishi. Amma duk abin da shekara ke moransa ko 20 ko kaza, to wannan za ka samu yadda zai baka haka zai ba wa kafiri. Karamcin Allah bayi ma tanadin shekara 10 ko 20, yana ma tanadi ne na har abada, na har abada. Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli laila. Allah yana da waɗanda yake ‘yantawa a cikin kowane dare na Ramadan, kowane dare na Ramadan har ƙarshen Ramadan. Yanzu wane ne ba zai yi marmari da ɗokin Ramadan ya shigo? Wani adadi ne a wannan daren za a ɗebi waɗannan adadi an ‘yanta su, sun ‘yantu, sun ‘yantu, sun ‘yantu, sun ‘yantu. Gobe za a ɗebi waɗansu a ‘yanta su. Jibi za a ɗebi waɗansu a ‘yanta su. Gata za a ɗebi waɗansu a ‘yanta su. Duk dare, duk dare, a wata ruwaya duk lokacin da za a sha ruwa. In an sallame su, an sallame su. In an sallame su, an sallame su. Babu wadda zai ƙi haka sai wadda bai samu dace daga Allah ba. Shi yasa Annabi ya ce Allah wadaran wadda aka yi garaɓasar Ramadana har aka gama Ramadana ya fita, Annabi ya ce bai samu ba. Annabi ya ce Allah wadaran wannan. In dai a Ramadan baka samu ba, to a ina ne da ka samu? In dai a Ramadan a wannan kaso da ake kasawa baka samu ba, to yaushe ne za ka samu? Wani abu ne aka ce first mark da ake buƙata, ana so ka zo da kaso 70 cikin 100 na makin. Yau sai aka zo aka ce to ana bukatan 20 ko 30 za ka haye, sai ka gagara zuwa da 20 ko 30 ɗin, yaushe za a koma 70 kuma ka ce za ka samu? Duk dare, duk dare haka za a yi ta ‘yanta bayi. Saboda haka kowane musulmi wato ya zan cikin shiri na ribatar wannan alkhairi. Wato matsalar ita ce, ita dama idan ta wuce, ita dama idan ta wuce, iya abin da ke iya biyo bayanta kawai nadama. Iya abin da kawai ke iya biyo bayanta nadama. Yanzu duk waɗanda yau aka kai su aka bisne su, to yanzu su suna jiran benci. Duk abin da ka ji ana yi na hisabi ranar alkiyama da a yi kaza, su jira kawai suke a fara. Ba wadda za a sake ba shi dama ya karanta Alkur'ani, ba wadda za a sake ba shi dama ya yi sadaka, ba wadda za a sake ba shi dama ya yi sallar nafila, ba wadda za a sake ba shi dama ya yi azumin nafila, Ba wadda za a sake ba, iya abin da ya tattala ya tanadar ya tafi da shi kabarinsa, to iya abin da kenan ya tafi da shi. Yanzu kai ne kake da damar karawa, kai ne kake da damar gyarawa. Yanzu shi duk abin da kaji ana cewa ana yi a kabari, duk abin da kaji ana cewa zai faru ranar alkiyama, yau wadda kuka kai shi kuka bisne shi ne, shi yanzu jira kawai yake ya ga me zai faru. Saboda haka mafi girman abin da shi yake buƙata daga gare mu kawai addu'a. To amma kai kana da waɗannan damammaki a gaba gare ka, kana da waɗannan damammaki a gaba gare ka. Da yawan mutanenmu wani in ya tuna azumin ma na zuwa gabansa faɗuwa yake. Gaban azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi azumin don Allah haka kawai yau yayi. Ko da ɗan wuta ne, ka kaddara ko da ɗan wuta ne, wannan azumin ya ƙara mishi gab tsakaninsa da wutar na shekara 70. Azumi ɗaya. Inda za a ce zai shiga wuta, to wannan azumin ya ƙara nesa. Wata ne mai albarka, wata ne mai ɗimbin alkhairi. Shirya mishi ake yi, shirya mishi ake yi, tsara yadda za a gudanar da al'amurra a cikinsa ake yi, domin baka sani ba, wataƙil bayan wannan daman ba za ta sake maimaituwa maka ba. Wataƙil bayan wannan damar ba za ta sake maimaituwa maka ba. Ita kuma rayuwa da mutanenmu suke ɗaga hankali a kai, wato babu wadda ya fi wahala a rayuwar duniya kamar wadda shi damuwansa sai ya ga ya magance matsalolin gabansa. Wannan ma'aunin in ka sa ma kanka, wata matsalar za ta taso ne ma ran da za ka mutu, kuma haka za ka tafi ka barta. Ita rayuwa Allah yana juya ta ne tsakanin bayi. Alhaya la taswa li ahadin, garau baya yiwuwa. To wanda shi bai fahimci rayuwa ba, duk abin da ka fuskanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Ka zage dantse wajen fuskantar duk abin da zai amfane ka, duk abin da ka tabbatar mai amfani ne duniyarka da lahirarka. Annabi ya ce ka zage dantse, wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Annabi ya ce wala ta'jiz, kar ka yi kasa a gwiwa, kar ka fuskanci wani abu a rayuwa kana mai karaya, kana jin ba zai. Annabi ya ce ka tsaya kai. Annabi ya ce amma in kai failing, to nan kuma ka ce haka Allah ya gada. Kar ka dawo kana cewa da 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 a cikin wannan abu. Abin da zai yiwu shi ake, abin da ba zai yiwu ba ka wuce shi, ka je kan abin da zai yiwu. Wato yadda yanzu muke maganar nan, yadda yanzu muke maganar nan, za ka samu wani tun da safe ko da rana ko da yamma ya kai matarsa asibiti za ta haihu. So yanzu ta haihu, ita lafiya, ɗa lafiya. Yanzu ɗin nan za ka samu an ba su takardan sallama, saboda ka zai ɗauki iyalinsa da bebinsa su koma gida, ana cikin farin ciki, ana cikin murna. To a daidai wannan lokacin wani kuma an ɗauki takarda an ba shi, zai je ɗauki gawan babansa ko mahaifiyarsa. Haka rayuwa take. Saboda haka su biyun nan za su fita daga asibiti ɗaya a lokaci ɗaya, wannan na kuka, wannan na farin ciki. Haka rayuwa take, haka rayuwa take. Kamar mace ce da aka mata kishiya, ran da aka kawo amaryan nan, kaga ita kiyamanta a gidan nan ya tashi. To a wannan dare da aka kawo miki kishiya, kike cikin wannan tashin hankali, ita kuma uwar amaryan a yau za ta yi bacci mai daɗi saboda zaman wacce ya ƙare yau. Haka ne, matsala ɗaya ce, ku biyu ne, wannan tana cikin takaici, ita wannan uwar amarya da 'yan uwanta da yayunta dama suna ta mata addu'a har a cikin daruruwan Ramadan, Allah ya kawo miji. To nishaɗi da kwanciyar hankali, yau wacce zamanta a gida ya ƙare, ke kuma kina can. To haka rayuwa ta. So da ka ce gefe ɗaya kawai za ka tafi ba zai.
Shi kenan ya samu matsala. Yana zaune, makanikinsa da zai buga ma waya ya ce ya zo ya duba motar, za ka samu wannan makanikin wataƙil a ranar ba a yi abinci a gidansa. Wataƙil 'ya'yansa suna gida, bai biya musu kuɗin makaranta ba. Wataƙil lokacin da zai fita gareji, matan cewa take, "Allah ya ba da sa'a." To tsayuwar motan kan fa shine sa'a. Tsayuwar motan kan shine sa'a. Shi ma wataƙil zai ce mata, "Idan na tafi gareji, in na samu wani abu zan turo." To wannan tsayuwar motar kun, wannan zai tafi Yola, wannan zai tafi Gombe, wannan ga fasinjoji, mota ta tsaya, za ka samu abincin wani makanike ne a jikin mota. Shi kuma a wannan tsayuwar kun zai samu kuɗin da zai biya makarantar 'ya'yansa. A ranan zai warware matsalolinsa. Malam, haka rayuwa take. In baka fahimce ta haka ba, baka fahimci rayuwa ba. In baka fahimci haka ba, baka fahimci rayuwa ba. Ka ce wai kai ba za ka shiga matsala ba, ko kuma waɗannan matsalolin su da su hana ka, su za su hana ka fuskantar addininka da Ubangijinka, to za ka ɓata lokacinka ne. Saboda haka a yi shiri, a yi tanadi. Yana daga cikin abin da ake tanadi ma Ramadan da shi shine tuba ta gaskiya. Tuba ta gaskiya. Kar ka bari Ramadan ya riske ka a cikin munanan ayyuka. Kar ka bari Ramadan ya riske ka a cikin munanan ayyuka. Wato ɗaya daga cikin sharrin sabon Allah shine yakan hana mutum samun muwafaka. Saboda haka Ramadan ɗin sai ya zo ya tafi ba abin da bawa ya samu. Annabi ya ce, "Rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal atash." Annabi ya ce yo da yawa mutum kan tashi yayi azumi, ayi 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 ayi, amma sakamakonsa a wannan azumin, annabi ya ce yunwa kawai da kishi, bai tashi da komai ba, bai tashi da komai. Wato ka lura ita rayuwa, duk abin da ka shirya mishi, insha Allah za ka yi nasara a kansa. Ko jarrabawa ne a makaranta, in dai ka shirya mishi, in Allah ya yarda ana fatan nasara. Amma baka sani, duk abin da baka shirya mishi ba, baka cin mishi, baka cin mishi. Da yawa annabi ya ce suna azumi, amma iya sakamakon azuminsu shine kawai yunwa da kishi da suka ji. Saboda akwai abubuwan da ko ba su lalata maka azumi ba, za su iya hana ka moran romon da ke cikin azuminka. Man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Saboda ka tuba, ka tuba, ka tuba. Duk abin da kaga kake yi, duk abin da kaga kake yi ba daidai nan ba, kar ka bari mutuwa ta cin maka kana yin sa. Kar ka bari mutuwa ta cin maka kana yin sa. Zaka zo ka yi ta da na sanin da ka gyara. Za ka yi ta da na sanin da ka gyara. To ɗaya daga cikin sharrin saba ma Allah shine zai zam an samu rashin dace. Duk abin da kaga ake nema a Ramadan ɗin nan, sai zan wallahi mutum ya tashi bai samu dace daga wajen Ubangiji. Duk abin da mutum zai samu, duk ko shari'a mutum ke nema abin Allah, ai Allah shine zai datar da shi. Allah shine mai muwafaka a dace. Saboda ka ɗaya daga cikin abin da ake shiri ma watan Ramadan da shi shine kyautata tuba, kyautata tuba ta gaskiya. Wataƙila idan Allah ya kai ka wannan Ramadan an yi da kai, to wataƙila wani Ramadan ɗin ba da kai da a yi. To kaga abin da ka samu a wannan, sai ka ɗebi abin da duk Ubangiji ya baka iko a kansa, ya zama shine ribar ka na Ramadan ɗinka.
Yana da kyau kowane musulmi a cikin waɗannan kwanaki ya lazinci musamman majalisai da ake karantas da hukunce-hukuncen azumi. Domin yanzu da yawan majalisai an karkata kan darussa game da abin da ya shafi azumi. So ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, kar sai an shiga azumi a lokacin kake abu, a lokacin kake tambaya. Ka yi ƙoƙari daidai gwargwado na abubuwan da ka sani, na abubuwan da ibadarka za ta tafi a kai, ya zama kana da ilimi a kai. Kamar yanzu yadda muka ambaci wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi. Da yawan mutane sukan ɗauki azumi kawai in baka ci ba ne baka sha ba ne. Shikenan. In dai mutum yayi suhur, bai ci wani abinci ba, bai sha ruwa ba, bai sadu da iyalinsa ba, to ya kai azumi. Saboda haka shi ya ɗauka azumin kawai da cin abinci ko sha ne shine azumi. A'a, azumi har na maganganu shine ƙaula zur wal amala bihi. Akwai maganar da zaka faɗa muninta yafi munin cin abinci ba. Aikin da zaka yi azumi ne, kamewa ne, gamammen kamewa a cikin ɗa'a ma Allah. To yana daga cikin shiri da tanadi da za ka yi ma watan Ramadan, ka yi ƙoƙari ka san hukunce-hukunce da ya shafi wannan ibada mai albarka, saboda kar ka yi ta a cikin jahilci, ka yi ta bisa ilimi. Yana daga cikin shiri da tanadi da za ka yi ma watan Ramadan shine tsara yadda abubuwanka za su gudana a watan Ramadan. Kar ka bar watan Ramadan ya shigo kawai kana nan rambazau, baka tsara yadda abubuwanka za su tafi ba. Idan mace ce a gidanta ta samar da tsari, wani lokaci ka ware ma Alƙur'ani, wani lokaci ka ware ma sauraron tafsiri, wani lokaci ka ware ma abu kaza, wani lokaci kika ware ma abu kaza. Ya zan ka samu tsari mai kyau, kar waɗannan kai kawo su sake shagaltar da kai kuma ga barin amfanan watan Ramadan ɗinka. Ya zan ka samar da shedul mai kyau, lokacin hutawanka daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, lokacin da zaka tashi ka saurari karatu daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, lokacin kai yara makaranta, lokacin abu, duk abin da da a yi, ya zam ka samar da tsari. Wannan yunkurin zai iya riskar da kai abunda aikin kamar zai riskar da kai. Niyya, manufa tana daga cikin abu mafi tsada da Allah ke dubawa ya shiga cikin al'amarin bawa. Niyyarka, manufarka tana daga cikin abin da Ubangiji ke dubawa ya shiga cikin al'amarin. Saboda haka ya zam akwai tsari, tsari mai kyau da ka yi wa kanka. Yana daga cikin abin da ake shiri da tanadi a watan Ramadan shine samar da lokaci na musamman ma Alƙur'ani. Domin shi Alƙur'ani to watansa kenan. Mun fahimta? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan ware wa Ramadan Alƙur'ani, lokaci na Alƙur'ani na musamman. Yace duk Ramadan, duk Ramadan mala'ika Jibril yakan zo mu yi darasu na Alƙur'ani. Yace a shekara ta ƙarshe bayan mun yi saukan Ƙur'ani sai mala'ika Jibril ya sake dawowa. Yace mu sake yin na biyu. Yace na biyun nan yana sake dawowa na fahimci kuma tafiya ta zo ƙarshe. Yace na fahimci tafiya ta zo ƙarshe. To haka ne waɗannan salloli biyar da kaga za ka shigo a yi da kai da sauransu. Akwai sallar da wallahi kana cire kafa a masallacin nan kuma ka tafi kenan, ita ce sallar ƙarshe. In shago ne akwai kule shagon da kana kulewa ka fita a kasuwar, ka fita kenan. Idan kai lecturer ne akwai fita a ajin ka na ƙarshe, kana cire kafa wallahi ka tafi kenan, ka tafi kenan. Wannan kuma dole haka, dole haka ne. Saboda haka komai ita rayuwa, komai ita rayuwa, abin da ake nema mafi tsada rayuwa madawwamiya, rayuwa madawwamiya.
Saboda haka ka samar da tsari ma watan Ramadan, musamman kan abin da ya shafi alkhairi na infaki da kula da bayin Allah, wadda a darasinmu na jibi insha Allah za mu tattauna a kan shi. Kowa ya yi ƙoƙari, yana daga cikin mafi tsadar abin da za ka ribata a Ramadan shine ciyar da bayin Allah. Yana daga cikin mafi tsadar moro-moro na watan Ramadan shine ciyar da bayin Allah. Idan ka tanadar da abin buɗe baki ma wani ko wasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man fattara sa'ima, duk wanda ya buɗe bakin mai azumi, ya shirya mishi abincin da zai yi buɗe baki da shi, kana lahu mithlu ajri ghaira annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. To yana da kwatankwacin ladar wadda ya buɗe wa baki. Sannan ba kuma za a tsakura ne a ladan mai azumin a bashi ba. Wannan falala ce ta Allah. Saboda haka da aka samu mutum ɗaya ya shirya wa mutum 10 buɗe baki, idan suka sha ruwa, waɗannan mutane 10 duk abin da Allah ya ba su a ranar na azuminsu, zai baka abin da ya ba ma kowane ɗayansu. Wato inda ribar take shi ne, wani za ka buɗe bakinsa in ya sha ruwan, azuminsa kaɗai abin da za ka samu, wallahi kai a azuminka 10 ma ba za ka samu wannan abin. Kai in aka haɗa azuminka 10, saboda kamewarsa, kiyaye dokokin azuminsa, ambaton Allahnsa lokacin da yake azuminsa, karatun alƙur'aninsa, nafilfilinsa, nagartarsa, to abin da ya yi a wannan ranan, idan lada 1000 ya samu, kai da ka shirya mai buɗe baki za a baka lada 1000. To sai ka samu nagartarsa ta fi nagartarka. Saboda ka inda za a ɗauko nauyin abin da ka samu a ciyar da shi ko shayar da shi da kai, ya fi kai abin da ka samu a azuminka. Wataƙil kai azuminka ka haɗa da su ɗan jin waƙe-waƙe da su zage-zage da waɗansu abubuwa. To idan da mutum zai shirya wa mutum 30 shan ruwa, wani a lokacin ya tashi da azumi 30 ɗin a lokacin. To kamar yadda na ce za mu yi bayani, za ka je ka samu masallatan da kunu ake rabawa, layi magidanta suke, kowa da jog ɗinsa ana zuba mishi kunu. Za ka samu mutum ɗaya a anguwar, in gero da a saya da siga a yi kunun, duk anguwar zai iya ba su kunu. Sai dai in an shiga falon ka samu abinci sama da kala 10. Ka san waɗansu su Ramadan ɗin sukan ɗauke shi kamar wani watan fantamawa ne. Saboda haka duk abin da yake karewa a ciki shine shirya ciye-ciye da shaye-shaye da akan abin nan ɗinsa. Saboda haka da shi da abokansa ne za su zauna. Makwabtansa suna nan suna cikin rayuwa, ko al'ummansu suna nan suna cikin wata irin rayuwa. To dai yana daga cikin abin da ake shirya wa watan Ramadan shine yadda kuma za ka amfanar da bayin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarmu albarka, ya ƙara ma zuriyarmu albarka. Allah kuma ya riskar da mu Ramadana cikin aminci da alkhairi. Allah ya datar da mu da ayyukan alkhairi cikinsa. Allah kuma ya karɓa mana, Allah ya saukar da rahama gare mu. So ina fara karatu sai ga shehin mu mai gidanmu Prof ya shigo. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarsa da zuriyarsa albarka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To mun gode malam. Malam sai ka
To, alhamdulillahi rabbil alamin waliyus salihin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan rana mai tarin albarka ce a gare ni, mai kuma cike da haske. Tun da safe yau alkhairi bisa alkhairi nake ta samu. Kuma sai Allah ya rufe min shi da haɗuwa da ɗan uwana, masoyina, malami na Sheikh Tijjani Guruntum. Allah ya ƙara masa lafiya. Wato na yi shekaru ina neman malam ya zo Sokoto ya min wa'azi, saboda ni likita na ne, yana cikin waɗanda wa'azinsu yake amfani na. Malam kullum yana da wani uzuri. Bana sai Allah ya sa ya karɓa,